Sanarwa da wannan hukuma ta fitar shiyar Kanan dai dangane da kame da aka yi. Shin me wannan sanarwa ta kunsa?
Eh to, alhamdulillah, abubuwan da yake faruwa a yau da kullum, saboda ka san lamarin jihar Kano, kamar yadda ake mata kirari tumbin giwa. To jihar Kano tana da girma matuƙa, akwai jama'a da yawa, kuma akwai al'amura na ci gaba da dama da ake samu ake a cikin jihar Kano. To yawanci ya kamata a ce a kusan kowane lokaci abubuwan da ake da ya jibanci jama'a, jama'a su san menene ake yi. Saboda girman Kano da wani abin yana iya faruwa ta wani gefe, gaba ɗaya wata gefen Kano ba su ma san ana yi ba.
Haka.
To amma idan suka ji bayani daga kafafen da suke ingantattu akan ababen da yake faruwa, to za su san cewa eh, me yiwuwa ana yin wannan abun daga ta wani gefe, insha Allahu a kwana a tashi mu ma abun da zai zo ta gefen mu.
Haka.
Ko da ba su ga komai ba a yanzu.
Haka.
Amma sun ji bayanin ana yi a wani gida sun ana yi. To shi yasa muka ga cewa ya kamata a ɗan wannan kafa abubuwan da muka yi da lokacin a isar da saƙo, kuma ba kawai saƙon a san cewa an kama abun nan ba, amma yanayin yadda abubuwan da suke faruwa su san cewa fa har yanzu su mutanen nan abokan gabanmu, watan masu neman su lalata mana tarbiyyar yara, masu sayar musu da miyagun ƙwayoyi, har yanzu ba wai fasawa suka yi ba.
Haka.
Yawa, to ko ta wani hanya aka bi suna nan suna canza hanyoyi, suna canza dabaru na zuwa. To sanarwar da muka yi cewa wa jama'a su san cewa har yanzu akwai wannan, akan cewa akwai rina a kaba ko, to har yanzu su san cewa akwai. Amma kiran da muke wa al'umma shine su daɗa buɗe idanuwansu da kunnuwansu a wuraren da suka ga ake irin waɗannan ababa wanda bai kamata ba, su isar mana da saƙo, wanda insha Allah mu za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun yi abin da ya kamata a kai. Waɗanda suke da laifi an kama su, insha Allah mu ga cewa an gurfanar da su gaban kuliya, kuma a doka ta yi hali ta yi aikin ta a kansu insha Allah. To shi yasa muke isar da waɗannan saƙonni. A 'yan kwanakin baya akwai kame da muka yi na tabar wiwi mai yawan gaske da aka yi wurin shigowa da ita cikin Kano. Wato ta kusan kai ton 2 yawan ta, wato kilogram 1,550 da wani abu muka samu, wanda ba ƙaramin yawa ke take da shi, wanda inda ta shigo har ta shiga hannun al'umma, Allah kaɗai san irin ɓarnar da za ta yi.
Haka.
Bayan ita akwai sauran ababa da muka samu irin su codeine da aka kama. Codeine yawanci sai aka saka sai da ita a matsayin kamar maganin tari ne, amma ba wai lalle masu fama da tarin ba ne suke amfani da shi. Waɗannan matasa dai da suke yin shaye-shaye su suke ta'ammali da ita, kuma tana da illa matuƙa ga rayuwarsu. To ita ma mun kama mai yawan gaske, kuma akwai wata allura da ita ma ake amfani da ita, wanda ita ne ma ta fi ɗaga mana hankali wajen ganinta, saboda yanayin yadda ta zo. Masu kawowa yawanci sukan taho da ita daga kaman kudancin ƙasa ne. Sun zo da ita kuma sun cire ta daga cikin kwalinta, an kukkulle ta cikin leda, kulli kulli daban-daban haka, wanda ba za ka zaci cewa wani mummunan abu ne aka kawo. Yawa. Mun kama da yawa, mun kama wajen allurai wajen 2,000, wanda waɗannan su ma inda sun samu suka shige cikin al'umma, gaskiya ɓarnar da za ta yi suna da abin nan da yawan gaske. To alhamdulillah mun samu dai abin nasarori da dama gaskiya cikin wannan lokaci na kama irin waɗannan munanan ababa da za su shigo mana. Shi ya sa muka to a jama'a kada su ji shiru, ya kamata a ɗan sanar da su cewa ga abubuwan da yake faruwa kuma ga ƙoƙarin da muke yi, sannan kuma su san cewa yau wasu daga cikin waɗannan nasara da aka samu, wasu daga cikin al'umma ne suka kawo mana bayani na sirri na cewa ga shi, ga shi, ga abin da yake akwai, ko muka amfani da shi muka kama. Saboda haka kada garin kana zaune kai kana da bayani kaga cewa kaman babu amfanin ka kawo. Yana da amfani matuƙa. Saboda idan ka kawo wannan bayanin muka sai da za mu yi amfani, mu yi bincike sosai a kai, wanda mai yiwuwa abin da kake gani kai daga sama abu ne kaɗan. Amma idan muka zurfafa bincike za ka ga mun yi nasarar cafke abin da wanda inda ya shigo sai ya ɗaga hankalin jama'a. So muna kira ga al'umma, a dukkan mutanen da suka ga suna da ɗan wani bayani na ababen da yake faruwa, don Allah kada su gajiya, su yi ƙoƙarin su tuntuɓe mu insha Allah. Mu kuma dama hakki ne da yake wuyan mu da kuma nauyi da gwamnati ta ɗora mana na cewa mu tabbatar da mun ƙoƙarin daƙile wannan abu a cikin al'umma.
Kuma alƙawari muka insha Allah za mu yi wannan abu. Ko da yaushe ya kamata idan akwai irin wannan abun, kar mutane su yi ƙasa a gwiwa, kada su ji nauyi, kada su ji wani tunani, su yi ƙoƙarin samun. Akwai lamba ta da yawanci nakan ba da ta ƙarfafa ne saboda idan jama'a suna da irin wannan damuwa, ko da yaushe za su iya kira na insha Allahu, ko ni da kaina in yi ƙoƙari in shiga cikin magana, ko kuma dai in iya samun wani daga cikin jami'ai na rantsatsu wanda zan iya haɗa su da shi a yi komai cikin sirri insha Allah, kuma har mu samu mu magance wannan abu. Wannan lambar nawa ita ce 08023049991. Insha Allah muka neme ni akai ko kira ko saƙon karta kwana ko WhatsApp message, duka ina kai insha Allah. To muna daɗa godiya wa jama'a ko muna daɗa ba su ƙarfin gwiwan cewa da Allah duk wanda yake da wata masaniya na wuraren da ake irin waɗannan ababa, kada ya ƙasa gwiwa, ya so mana da wannan saƙo, insha Allah za mu yi mana abu akai.
To muna godiya, ranka dai.